Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an saurara tsaro a gidan Buhari yayin da ake haka kabarin kafin isowar gawarsa. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. An kara saurara matakan tsaro a gidan marigayi shugaban kasa Muhammadu Buhari da ke Daura, garinsa na asali a jihar Katsina. Wannan na zuwa ne yayin da ake sa ran za a sauke gawar marigayin shugaban ƙasar daga London nan ba da jimawa ba. Shugaba Tinubu, wadda zai karɓi gawan da kansa a filin jirgin sama na Umar Musa Yar'adua da ke Katsina, ya riga ya aika mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima da Femi Gbajabiamila, shugaban ma'aikatansa, zuwa Birtaniya domin su raka gawar zuwa gida. Lokacin da jaridan Daily Trust ta ziyarci gidan Buhari da ke Daura a yau Talata, jami'an tsaron DSS, sojojin Najeriya sun kasance tsaye a bakin ƙofar shiga gidan. 'Yan sanda da jami'an hukumar tsaron fararen hula kuwa sun tsaya a wurare masu muhimmanci a cikin anguwar. Wasu majiyoyi daga gidan sun tabbatarwa Daily Trust cewa an riga an fara aikin hakar kabarin.
A daidai nan da kuke gani, a daidai nan guraren ne inda aka fitar da za a birne gawar marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah ya ji kanshi. A kamar da kuke gani, ga itatuwa na an sanya, a daidai nan ne za a yi ramin inda za a birne shi marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Tun farko dai Daily Trust ta tattaro cewa an wani ɓangare na gidan marigayin shugaba domin binne shi. Wani wadda ya ƙi ya bayyana sunansa ya ce wurin da za a binne shi za a zagaye shi da katanga. A cewar Garba Shehu, mai magana da yawun shugaban kasa, an sa ran jirgin da ke ɗauke da gawar zai sauka tsakanin ƙarfe 11 zuwa 12 na rana a yau Talata. Ga bidiyon yadda ake hakar kabarin.
Site where the former President Muhammadu Buhari will be laid to rest. As you can see, the digging of the grave has commenced by members of this community suspected to be close relatives or family members. Entrance into this premises is strictly by a very tight screening. But we could let our viewers know that he will be buried right here in his house. So these are just other pictures of the environment of his house where he will be buried. It will be in a garden not very, very far from the main building, his house. From information we have gathered, his body will soon arrive in about 6 hours and they will proceed to
To ma sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.